Tsaro al'amari ne wanda ya shafi 'yan ƙasa da al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Ba shakka al'ummar garin Konni sun amsa wannan kira na magabata na tabbatar da samun isasshen tsaro da kwanciyar hankali a cikin ƙauyukansu da ma cikin gari gabaki ɗaya. Wannan dalilin ya sanya magabata da mahukuntan garin suka yanke shawarar ƙirƙirar ƙungiyoyi da dama na sa-kai, wanda matasa ne galibinsu suke amfani da ƙarfinsu da kuma umarni na magabata na cikin garin, suke amfani da wannan dabara da husahohi na tare wasu lunguna da saƙuna wanda 'yan ta'adda suke shigowa cikin garin da ƙauyukan da suke kusa da garin, domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa da inganci a cikin garin na Konni. Ba shakka wannan matasan sun yi farar husa'a wanda al'ummar duniya da dama suke na'am da ita, kuma ba shakka magabata sun jinjina musu da wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Domin a halin yanzu an samu sawati a abubuwan da ake fuskanta a 'yan lokutan da suka gabata. Wannan ne dalilin da ya sanya muka shirya muku rahoto na musamman wanda zai sanya ku fahimci abin da yake wakana a wannan ƙauyukan. Duba da wannan ƙauyukan suna ɗaya daga cikin ƙauyukan da suke fama da rashin tsaro na tsawon lokaci. Sai dai dalilin wannan abu na 'yan sa kai da suka yi da kuma tabbatar da wasu ƙungiyoyi wanda ƙungiyoyin su ne suke da damar da izinin kare garin gabaki ɗaya, kafin abin da ya ci ƙarfinsu za su yi magana ga hukumomi su zo su agaje su domin a yi maganin matsantsalin gabaki ɗaya. Gashi kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton yadda wasu wakilanmu suka shirya mana wannan bayani kamar haka.
Masu iya magana suke cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa, ma'ana dai idan aka ce na farko ya yi karfo, to kuma mai biyo bayan shi ɗin ma kyaukawa ne. Kwamiti da ake girkawa ko musamman wanda aka girka a nan cikin garin Birnin Konni, irin aikin da kuma a gazan da ya kawo a kan sha'anin tsaro a faɗin department ɗin ta Birnin Konni, musamman babban birnin, ya sanya ƙauyukan da suka wa Konni zobe na ɗaukan salo ɗayan bayan ɗaya. A wannan karo garin Masallata ne ya ɗauki wannan babban shamo. Inda mai garin Masallata ɗin Matsahi Ɗagel ya nuna cewa fa tafiyar da ake ciki gaba ce ta yi kyau, shi yasa su ma a yau ɗin suka girka wannan kwamiti.
Gani ga makwabtanmu abubuwa suna tahiya yanda ya kamata, shi ya kai mu ga mu ma mun ka yunkuru mun ka ce mu ma za mu bi taro. Eh, dan wannan kwamiti ina ganin ya yi magani abin da ba a yi tsammani ba, saboda wasu waɗanda ya sun ka ɗauki hanya ta lalacewa yau suna nan sun koma sun zama abin kirki.
Bayan su nuna fata da kurin gurin da suke ɗauke a kan garinsu domin tsaro, ba gudu ɗaya daga cikin sabbin 'yan agajin da aka riga aka ɗauka ne na kwamiti ɗin da za su yi larwa a garinsu, kuma sun yi jan hankali ga dukkan al'umma na garin nasu da ma kira da a tsaye da gaskiya.
Wanda bai abin lahi ba, a bi a hankali, yadda gaba son ka ba mu haraka haka za mu kowa shi bi doka. An mutu ya bi ba doka ba, za mu haɗa mai gari mu kai mai shi mai gari shi sai zaka shi, saboda mu ba mu maka shari'a, mu mai gari a gaban mu duk wani lahi sai mun kashi hannun mai gari, saboda dan mutum ya ce mai mace mutunci ka gani gaban kowa in za a abu ba ya ɓoye ba, zaka ce a'a mun haci na aka kama dan kai mu, to gaskiya ta muka ƙofa.
Ko ba komai za a iya cewa sannu a hankali dai al'umma na daidaituwa dangane da sha'anin kwamitin da ake girkawa a faɗin department ɗin na Birnin Konni. Ado Gambo, radio da talabijin Amfani daga.